A zamanan can baya, an yi lokacin da mutane da dabbobi ke jin maganar junansu, har ma su fahimci junansu. A wannan lokacin akwai wani manomi wanda yake da tarin dabbobi. Wannan manomin yana da matuƙar azaƙa da kuma ƙoƙarin kare dabbobinsa a duk halin da suka shiga ciki. Hatta sauran makiyayan sun san ya fi su hazaƙa. Bai fiye yin bacci ba, wasu ma sun ce baya bacci kwata-kwata. A duk tsawon shekarun da yana kiwo, sau ɗaya ya taɓa rasa dabbarsa wanda karen daji ya cinye. Wannan abin ya faru lokacin da yake farko-farkon zaman shi makiyayi. Wannan dalilin ne ya sa ke ganin bai fara a sa'a ba. Dalilin wannan karen dajin ne ya sa wannan makiyayi ba ya iya yin bacci kwata-kwata. Domin baya son tumakansa su san wannan karen dajin kwata-kwata. Domin ya kashe dabbobi da yawa kuma ya tsere. Wasu makiyayan suka ce aljanin karen daji ne, domin sun farmake shi sau tarin yawa amma ba sa iya cin masa. Sau ɗaya karen dajin ya taɓa samun nasara akan Malam Adamu, gwarzon makiyayi. Domin shi ne dalilin rashin dabbarsa ɗaya tilo a cikin dabbobinsa wanda ya fara rashi. Karen dajin na jin haushin Adamu domin kullum yana ankare.
Ya aka yi kullum wannan yake a ankare?
Cikin mamaki.
Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, na gwada, na gwada, amma na kasa samun nasara. Kai! Ko bacci ba zai yi ba, ba zai iya ci abinci ba. Duk irin lamɓan da na yi, na lallaɓa na bishi, amma wannan mutumin ya ƙi bari in je in cinye ɗaya daga cikinsu. Ye, ya kamata in canza salo, na gaji da bibiyarsa haka.
Yana magana da kansa. Washe gari karen dajin ya zo gurin Adamu ya kira shi daga nesa.
Malam Adamu mutumin kirki, na zo neman afuwa a gare ka.
Karen dajin ya ci gaba da faɗi.
Ina roƙo ka bani aron lokaci mai magana da kai. Ina da kyakkyawan dalilin yin haka.
Karen dajin ya yi magana cikin ladabi kuma kansa a ƙasa.
Ka ja da baya.
Malam Adamu na masa kashedi. Ya ja daga cikin shirin yin harbi a kowane lokaci.
A'a, a'a, don Allah kar ka harbe ni.
Yana magana cikin kakkarwa da murya.
Na san na zalunce ka kai da ‘yan uwanka makiyaya a baya. Amma yanzu na son tabbatar maka na canza halina a cikin karnukan daji. Na gane cewa kai mutumin kirki ne daga cikin mutane. Ka yarda da ni, ka amince da ni daga cikin dabbobin da kake kiwo. Ka sa ido a kaina, zan taya ka yin faɗa da ‘yan uwana idan suka zo domin taɓa dabbobinka. Zan taimaka maka duk lokacin da ka same ni a cikin masu cin amanan ka, kai min duk abin da ka ga dama.
Da fuskar tausayi ya gama kalamansa wanda suka sa Malam Adamu ya sauko ya fara tunanin ya ne, ya ne. Ya kamata dai na yi tunani, Malam Adamu ya faɗi.
Amma wannan karen dajin,
Kai, kamar gaskiya ke faɗi. Kai, ya kamata dai in ba shi dama. Da wannan shawarar Adamu ya yanke zai sake ba shi dama. Malam Adamu ya amince da karen dajin amma ya sa masa ido sosai, sannan ya kula cewa ya canza ɗabi'unsa har shi ma ya koma cin ciyayi kamar sauran dabbobin. Bayan kwana biyu karen dajin ya saje da dabbobin gabaki ɗaya. Babu yadda za a yi ma ka bambance shi tsakaninsu da shi ba ce wajen cin abinci. Tafiya, cin abinci har da wasu al'adu na dabbobin duk ya koya. Wata rana Malam Adamu ya kwanta a gindin bishiya ya yi kamar yana bacci. Daga nesa Malam Adamu ya ƙyalla ido yana kallo, ya ga karen dajin nan sai faɗa yake da wani ƙasurgumin maciji, abin da ya bashi mamaki sosai. Karen dajin nan ya yi namijin ƙoƙari don ganin bayan wannan maciji, wanda Allah ya ba sa nasara daga ƙarshe. Malam Adamu ya tashi kamar wanda ya baccin gaskiya yana mutsutsuka idanu. Malam Adamu ya matso kusa ya ga karen dajin nan cikin jini, ya tambaya me ya faru. Da gaggawa Malam Adamu ya tsinko ganyaye domin ya yi wa karen dajin magani. Karen dajin yana kula da duk abin da ke faruwa. Gabaki ɗaya Malam Adamu ya sallama ma wannan karen dajin, sannan ya amince da shi a matsayin yardajjensa wanda za su yi tafiya tare. A A kwana a tashi Malam Adamu da karen dajin tare da dabbobinsa suka ci gaba da ratsa ƙauyuka da dajika domin yin kiwo tare. Wata rana suka ratso wani ƙauye da ke kusa da garin sirkansa. Na kwana biyu ban zo nan ba, ya kamata na yi amfani da wannan dama domin ziyartar sirkaina. Adamu yana maganar zuci. Tun da garin dajin nan na kusa, na san zai kula min da dabbobin nan ko da a ce bana nan. Malam Adamu ya kira karen daji sannan ya faɗa masa inda zai je, don Allah ya kula masa da wannan dabbobin amana a gare shi. Ka san na yarda da kai, na san irin ƙoƙarin da kake yi a kaina. Ga amana nan na bar ma, ba zan jima ba zan dawo. Malam Adamu ya kama hanya domin ganin sirkansa. Malam Adamu ya daɗe a gidan sirkan nasa ba kamar yadda ya faɗa ba. Babar matar ta fice ta ce lallai sai dai ya zauna har sai ta yi masa girki. Bayan ya ci abincin kuma suka yi sallama, sai ya kama hanyarsa ta komawa inda ya bar dabbobinsa tare da karen daji. Dawon Malam Adamu wajen dabbobinsa ke da wuya, ya iske abin tashin hankali inda ya ga ƙasusuwa da jini ko ta ko ina na dabbobinsa, tamkar wanda aka yi yaƙin basasa ne a wajen. Malam Adamu ya ci gaba da ƙwallawa karen dajin nan kira, amma ya ji shiru, yana tsoron ko shi ma wani abin ya faru da shi. Haka ya ci gaba da kiran wannan karen dajin, ya je nan ya dawo tamkar wanda ya zauce. Kwatsam sai ga tinkiyarsa tana dawowa daga inda ta ɓuya. Nan take tinkiyar ta zayyana masa duk abin da ya faru bayan ya tafi.
Karen dajin ne, karen dajin ne, karen dajin ne. Da tsawon lokacin nan ashe duk yaudaran ka yake yi. Ashe da shirinsu suka yi haka, ya shirya wannan al'amarin. Kuma wai ya san batun ƙarya kake yi ranar da ya kashe macijin nan. Kuma wai ya sha bibiyan mu ya kara cewa baka bacci kwata-kwata. Ashe tattafiyan nan da muke yi suna bibiyan mu shi da iyalansa. Lokacin da ka bar muka tafi, ɗaya daga cikin sai bi ka ya tabbatar da cewa lallai ka tafi kuwa. Bayan ka tafi shine ya dawo sanarwa da ɗan uwansa cewa ka tafi, shikenan sai ga nan sun fara fitowa. Wannan shine abin da ya faru. Allah ne ya tseratar da ni domin in faɗa maka abin da ya faru da mu.
Malam Adamu ya yi kuka sosai domin duka dabbobinsa sun halaka. Lallai ya yi kuskuren yarda da karen dajin nan. Me yasa na yi haka? Malam Adamu ya yi kuka. Me yasa? Me yasa zan yarda da wani karen daji? Me yasa?